Bismillahir Rahmanir Rahim, wa salatu wa salamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a shirinmu na musamman domin kwaɗaitarwa da faɗakarwa dangane da wannan wata na Ramadan mai albarka da muke ciki, wanda gidan TV namu mai albarka ke kawo muku. Wannan kuma shine haɗuwanmu na 15 a jeren giyan haɗuwanmu a baya idan ba ku manta ba. Har wa yau dai ba zan gushe ba, zan yi jan hankali ne akan abin da ya shafi ciyarwa domin Allah a watan Ramadan. Mun faɗi falala da daraja da Allah Subhanahu wa ta'ala yake bayarwa ga wanda yake ciyar da dukiyarsa gaba ɗaya, musamman kuma ga wanda ya keɓance watan Ramadan. Allah Maɗaukakin Sarki daga cikin abin da ya kirayi masu ciyar da dukiya cewa su bashi rance zai biya su. Ko a gidan duniya, duk wanda ya nemi ka bashi rance ya ce zai biya, idan mai karamci ne kai ka san biyansa biya ne na karamci. Ballantana mu rancen da Allah yake nema a wurinmu ba rance ne subhanahu wa ta'ala wai na ya rasa ba, a'a, subhanallah. Allah ya nemi ne ya gwada mu ya ga wane ne zai masa da'a, kuma ya yi nufi ne da wanda ya da'an ya ruɓanya masa, domin ya faɗi zai ruɓanya ruɓanyawa mai tarin yawan gaske. Ita dukiya tana da alaƙa da zuciya. Babu mai iya fitar da dukiya ya yi abin da Allah yake so sai mutumin da yake da tsarkin zuciya. Sannan kuma tsarkin zuciya yana da alama na nuna cewa mutum ya rabauta, kamar yadda hadisai suka nuna. Yan uwa, kar ku manta, daga cikin kasuwancin da Ƙur'ani ya nuna cewa duk wanda ya irin kasuwancin babu faɗuwa, akwai mutumin da ke karanta littafin Allah, yake tsayar da sallah, sannan yake ciyarwa daga abin da Allah ya bashi a fili da a ɓoye, kamar da Suratu Fatir ce bayani akan haka. Don haka kai iya ƙoƙari ya zamto kana da wani kaso da kake da shi na dukiya da kake fitarwa. Idan fa na faɗi wannan, ba ina nufin sai kana da tarin duniya sannan za ka yi infaki ba, a'a, ba abin da nake nufi kenan ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya shigo gida, na gana na Aisha tana mamaki na wani labari da ta basa da cewa wata mata ta shigo da 'ya'yanta guda biyu mata a hannunta, ta nemi cewa a taimaka mata da abin da za ta ci a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na Aisha ta ce, na karaɗa gidan nan radiyallahu anha, ban samu komai ban da dabino guda ɗaya, wanda ta ce da ta ɗauki dabinan a guda biyu ta raba ta tsaga ta basu, sai ta basu suna ci. Da ta ɗaga za ta kai bakinta, yaran suka yi kuka. Ta ƙara haƙura da nata, ta raba biyu ta ba waɗannan yara ɗin suka cinye, ita ta zauna da yunwa. Manzala sallallahu alaihi wasallam sai ya ce da ita, ai Ubangiji ya fi wannan matan tausayi akan bayinsa. Ku duba hadisin da kyau, ya zo ne akan infaki da ciyarwa. To me kake tsammani a watan Ramadan? Daga cikin hanyoyin da zaka gane mabukata ka ciyar da su a watan Ramadan, akwai mutanen da zaka ga suna zaune a wuraren ibada kamar masallaci. Za a kira sallar magariba, kowa ya tashi ya watsa ya tafi gida. Ga sunan kai da gani ka san mabukata ne, amma ba su da wurin da su za su tashi su tafi, suna nan zaune a wurin. Kila sai ka ga mutum da ɗan fiyo wata a hannu ko da ɗan ƙwarorin dabino. Wannan alama ne na cewa yana buƙatan taimakon ka. Kar ka jira har sai ya ƙasƙantar da kansa ya nema a wurinka. Daga ciki akwai irin mutanen da zaka ga suna aikin wahala na ƙarfi, alhalin ma ba su da ƙarfin. Misali, mutumin da ana azumin Ramadan amma ya fita da gatari a kafaɗan shi, yana faskare, yana fasa itace da nufin ya nemi abinci. Ɗan uwa musulmi, irin wannan mutumin har sai ka jira ya ce don Allah ka taimaka mu? Akwai mata da yawa waɗanda za ka ga suna da kamewa da son su zauna a gida, amma sai ka ga sun fito bakin hanya suna wata sana'a wanda sana'a gaba ɗaya in ka tattara jarin za ka ga ba zai iya ciyar da su na tsawon lokaci ba. Irin waɗannan bayan Allah, kai ƙoƙari ka tattara dukiyanka a Ramadan. Wallahi in ka ciyar da su, ina mai tabbatar maka da sannan Allah zai baka aljannansa. Ya Allah ka sa mu dace, kai mana gamdakatar. Mu haɗu a shiri na 16. Ɗan uwanku Umar Shehu Zaria nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.